Mai fasa ƙasa, irin ruwan da in ana saukar da shi yana fasa ƙasa, to wannan ruwan mai ƙarfi kowa ake bawa shi. Walin naƙara, wanda kuma ake warewa, tunda su za ga yawanci masu fassara ta za ga sahabi wa man wala, amma ba'd. Wannan shine darasin mu na 35 a cikin littafin Daliya. 31? Ok, to mun kuskuren rubutu kenan. 31 a cikin littafin Daliya ta Al-Yusi, Allah ya ji kansa da rahama, al-Imam Abul Hasan ko kuma Abu Ali Al-Hasan ibn Mas'ud Al-Yusi, wanda ya rasu shekara ta 1102 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake waƙe wani malami nasa Abu Abdullah Muhammad ibn Nasir Ad-Dir'i Al-Maliki, wanda ya rasu shekara ta 1085. To, kamar yadda aka sani, shi da wannan Daliya littafi ne wanda yake da baiti 546 ko da bakwai. To, Allah ya kawo mu baiti na 340 daidai. Za mu tashi 341. Walawin tasha. Amma sai dai akwai baituka biyu da suke da alaƙa da baitin da za mu fara. Shi yasa a masu irin wannan bugun, bugun dutse, bugun hannu, za su ga shafi na 36 za mu tashi, amma sai mu je shafi na 35 a 'yan kalmomin ƙarshe, inda yake cewa: fan'im bi aishin la yutaru ghurabuhu wanqa bihi ghulal al-fuadi wa amghidi bi ma'arifin minhu ghizarun law ghadat ma'an lakana an-nilu minha kalmadi. Mun zo fasara za mu haɗa da su. To, ga abin da baituka suke cewa: walau intasha minha radhadhun sayyifin, walau intasha minha radhadhun sayyifun fi sha'zi abrada adraba abrada yawma dhaka bila kadi, wa bihimmatin tadharu al-hadid wara'aha shamaman wa tasmu lil ashammi al-aqwadi, جرت على الفلك الذيول وخيمت فوق النجوم الزهر أعلى مقعدي، وخلائق سجح أرق من الندى وألذ من جدة المعيل المرمد، وسعت دماثتها الأنام وألبست ثوب التفضل كل جاف حقلد، وسقت قلوب الخلق كاسات الرضا بتجاوز وتعطف وتغمد، حتى أعادت كل خب كاشح حبا وبرا كل الودي، أخلاق هش للوفود حلاحل متواطئ الأكناف ليس بمسمد، لو رئته ناجتك عنه لوائح صادفت ما تهوى فلا تتألدي، عين الجواد فراره فمتى رأى عينيه مؤربه يهل ويسجد. Yake cewa fan'im bi'aishin, wato ka ni'imtu da rayuwa, la yutaru ghurabuha, wanda ba a ko la yutaru ghurabuhu, irin rayuwar da ba a kore hankakan wannan rayuwar. In an ce an kore, an tashi hankakan mutum, an kore shi, to shikenan sa'ar da take cikin abin ta gushe kenan. A bisa tsarin da suke yi na zajaru tsairi, shine in an tashi a zo a kori tsuntsaye, in suka tarwatse, to in wannan ya can ko wannan ya nan, za a gane nasara ko rashin cin nasara. To shi kuma hankaka idan aka tashe shi ko ya tashi, to sai a ce sa'ar abin ta tafi kenan a bisa tsarin su na camfi. To ka ni'imci da wata rayuwa wacce ba a kore hankakan wannan rayuwa, ma'ana za a daɗe ana yi. Wanƙa, kuma ka ƙosar da gulalal fu'adi, ƙishirwa, zafin ƙishirwa, Na zuciya, wa amghidi, kuma ka nitsa bakinka kai ta tsotsa, bihi, da wannan ilimi na wannan malami, ko kuma da shi wannan malami, in dai yana nan to akwai nasara, akwai jin daɗi. Bi ma'arifin minhu, da nau'o'i na sannai na ilimai, minhu, da zaka samu daga gare shi, ghizarin, masu tarin yawa. Law ghadat ma'an, da a ce wannan iliman nasa za su zama ruwa, a ce yanzu duk wani ilimi a kira shi da suna ruwa, lakanan Nilu min ha kalmadi, to da kogin Nilu gaba ɗaya in ka ɗauko shi, ka ɗauko wannan iliman nasa, tunda ilmansa sun zama ruwa, to za su zama kalmadi, kamar daɓala ne. Daɓala kuma shine kamar kududdufi. Sai ka ga kogin Nilu ma bai fi a ce masa kududdufi ba in aka kalli girman abin da shi wannan malami ya tara na ilimai. Walawin tasha min ha razazun sayyifun, wato da a ce razazun yayyafi, sayyifun na bazara, in tasha ya ɗaiɗaita, min ha na wannan ilimin, a ce kawai ilimin ruwa ne, to sai a ce a ɗan ɗebo yayyafi irin na bazara, wanda ka san yayyafin bazara ba wani sosai ake yin sa ba. To da za a zo a ɗan watso ɗan yayyafin bazara na ilimin malamin nan, fi sha'aza, a watsa shi a cikin faƙo inda yake ba ruwa ba tsirrai, to abrada yawma zaka, to da wannan waje, wannan faƙo ɗin da ɗan yayyafin nan, abrada, da ya jiƙe jagab, yawma zaka, a ranar da aka saukar da wannan yayyafi, bila kadi, ba tare da jinkiri ba, saboda yawan ilimin wannan malami. Walau intasha minha radadun sayyifun fi sha'azi, ash-sha'az din shine faƙo, abrada, da ya jiƙe, bila kadi, ba tare da jinkiri ba, yau zaka, a ranar da shi wannan yafi ya sauka. Wa bi himmatin, sannan kuma ka ni'imtu da himma, tadharu al-hadida wara'aha shamaman, wacce himma ce wadda tadharu al-hadida, wacce take mayar da kwari, wara'aha, a bayan ta, shamaman, ya zama wato wani babban dutse maɗaukaki ko wasu manyan duwatsu maɗaukaki. Alhadid shine kwari. Watasmu, wacce himma ce idan ka gano ta za ga tana ɗaukaka, lil ashammil aqwadi, idan ta haɗu da dutse al'ashammi mafi ɗaukaka, al'aqwadi, wanda yake can tsoro ruwa, to duk girmansa da tsawonsa, idan himmar ɗan Nasiru ta zo sai kaga ta tasmu alaihi, ta mafi wannan dutsen tsayi saboda tsayinta. Jarrat alal fulki ziyula, wato jarrat ta janyo azziyula geza, alal falaki, akan falaki, ma'ana ta sa an manta da me falaki. Ita wannan himmar sai da ta je sama ta zo ta naɗe falaki. Wa khayyamat fawqan nujumi, ta je ta kafa hemarta a saman birbishin taurari, az-zuhur, waɗanda suke masu haske, ala maq'adi ko a'la maq'adi, a can ta samu wuri mafi nisa ko mafi tsayin mazauni, a nan himmarsa ta zauna. Da haka himmarsa ba a ƙasa take ba, ta yi sama can, shi ɗan Nasiru. Wa khala'iqin sujuhin, sannan da kuma wasu ɗabi'u sujihin masu sauƙi. Da haka ka ni'imtu da wa'annan ɗabi'u nasa, araqqa minan nada, wanda sun fi sauƙi, minan nada, fiye da ruwan sama, ruwan raɓa. Kasan ruwan raɓa in za ga raqiqun jiddan. To wa'annan halayen nasa masu sauƙi, wato raujinsu da sauƙinsu ya fi ruwan raɓa ko ruwan sama. Wa aladha min jidatil mu'ilil murmidi, sannan daɗin wa'annan halaye ya fi daɗin wadatar mai iyali wanda yake talaka. Mutum ne yana da iyali, ga ciyar da su, ga ɗaukar ɗawainiyarsu, ga kuma shi talaka, wanda abin da yake buƙata wataƙila bai fi 100,000 da zai biya basussuka kuma ya wadata iyalinsa ba, sai gashi ya samu miliyan 1.
Wannan ran da isa miliyan ɗan nan ya zai ji? Zai ji duk duniyan nan ba mai sa'a da nasara kamar sa. To wannan samun wannan ji daɗin samun da ya yi bai kai daɗin kyawawan halaye na shi ɗan Nasiru ba, ala haddi ƙaulihi. Wasa'at damathatu hal anam, wasi'at damathatu hal anama, wato taushin ko sauƙin halayen nan na shi ɗan Nasiru, wasi'atil anama, sun yalwaci mutane gaba ɗaya. Ba wai yana ware wa'yansu yewa wasu ya ƙiwa wasu ba, a'a, duka mutane gaba ɗaya sun ƙoshi, sun yalwatu da wa'yannan halaye nasa. Wa albasat saubat tafadduli, sannan wa'yannan halayen nasa sun tufatar da kulla jafin, duk wani wawa, hiƙilidi, mai mummunan hali, shi ma in ya zo wurin ɗan Nasiru, to wannan halaye nasa suna sanya masa saubat tafadduli, tufafi na fifiko. Idan aka samu wawa jafin, wanda yake mai wauta, hiƙilidi, mai mummunan hali, in ya zo kusa da ɗan Nasiruddini, to sai wa'annan halaye nasa su sa masa tufafi na falala, sai kaga ya zama a cikin mutane ma yanzu shi ake maganarsa, ba wai magana ake ta wautarsa ko kuma mummunan halinsa ba. Yanzu ɗan Nasiruddin ma gaba ɗaya ya canja masa yanayi. Wasaqat qulubal khalqi kasatir rada, sannan wayannan halaye na ɗan Nasiruddini sun shayar da zukatan halitta ƙorai na yarda ko gidauniya ta yarda. In dai ka zo kusa da shi, kai karatu a wajensa, to shikenan za ka sami yarda bi tajawuzin, ta hanyar tsallake aibin mutane. In mutum ya maka laifi, in dai kai almajiran ɗan Nasiru ne, sai ka manta ka ƙyale, tajawuz kenan. Wata attufin, da kuma juyo da hankali. In ba shi da lafiya ka duba shi, in ba shi da kuɗi ka bashi, in ya shiga damuwa ka shiga tare da shi. Wata ghammudi, da kuma suturcewa. In an ga aibinsa a kau da kai a ƙyale. To wai duk wanda ya karatu ya zauna da ɗan Nasiruddin, to zai samu fa wa'annan abubuwa. Hatta a'adat kullu khibbin kashihin hibban, har sai da wa'annan kyawawan halaye na ɗan Nasiru a'adat, suka dawo da kulla khibbin, duk wani mutum mayaudari, da mayaudari ne, kashihin, mai ɓoye gaba, amma sai da ya dawo hibban, masoyi, wa barran, mai kirki. Kulla alwa, wanda a da fa makarkaci ne, alwadi, wanda yake mai tsananin husuma. Alwa makarkaci, ala kulli ala rubba khasmin fiki alwa radattuhu nasihin ala ta'zalihi ghayra mursali. To sai yake cewa sai da ta dawo da shi ya zama, wato ya zama hibban wa barran, ya zama masoyi kuma mai kirki. Akhlaqu hashin, ɗabi'u ne na mutum mai farin ciki. Lil wufudi hulahilin, wato hulahilin shugaba ne, lil wufudi, a cikin taro, mutawati'il aknafi, mai sauƙin hali, laisa bi musmadi, ba mai girman kai ba ne, ai la laysa bi mutakabbir, shine musmad al mutakabbir kenan. Lauri itahu, da an nuna maka shi tuntun ko labarinsa ake yi, najatka anhu lawa'ihun, da lawa'ihun, hasken fuska an nasa, najatka, su za su fara ganawa sirri da kai, su raɗa maka, sai su ce maka sadafta mata hawa, ala gafarta malam, kai gamdakatar da abin da kake so, fala ta ta'alladi, saboda haka ba za ka sake damuwa ba, kwantar da hankalinka. Ba kafin ma ya fara baka karatu kana ganin sa, to lawa'ihun, wasu alamu na hasken fuskarsa, najatka, su za su gana da kai a cikin sirri, sadafta ma ta hawa, da haka fala ta ta'alladi, ai fala ta tahayyar. Ainul jawadi, dama asalin ingarman doki in ana so asalinsa ya bayyana, Furaruhu, to shine a jarraba shi. In aka jarraba shi, a lokacin ne za a gane ingarman ne na gaske. Don haka famatara a ainihi mu'ribuhu. Don haka duk wanda ya san doki, in ya kalli idansa, yuhillu, zaka ji yana fara la ilaha illallah, wa yasjudi, za ga ya fara Allahu akbar, yana kabbara, yana sujada, saboda ya ga doki iya doki. Kun gane abin da ke nufi? Yanzu idan ga doki ingarma, wa ya san ingarma ne? Sai wanda ya san shi. Sai kuma kai yanzu kila za a iya gaya maka a ce wannan doki zai iya sara tafiyar kaza a lokaci kaza. To amma ai duka labari ne, ko ba haka ba? Waya ce zaka siya, sai a ce maka wannan batirinta in ka caja shi zai maka awa kaza, kuma sai ka zo ka caja din, kuma sai ya ƙi maka awa. Fitila ce, sai a ce ga ta nan, ko fanka ko wani abu, musamman a yanayin da muke ciki a yau, sai a ce maka za su yi maka awa kaza suna aiki. To amma ba za ka tabbatar da haka ba sai ka taɓa jarrabawa ka gani. Da haka gaskata wannan da'awar da aka yi shine a jarraba abu. To shi yasa aka ce ainul jawadi, shi ingarma haƙiƙaninsa tana bayyana ne furaruhu in aka jarraba shi. Ko? To don haka fa matara a ainihi mu'ribu, masaninsa wanda ya san doki da ya kalli idansa, shi ya ce a masha Allah, wannan hankali ya kwanta. Ya ka ji yuhillu, yana ɗaga murya yana kabbara, wa yasjudi, yana sujada ga Allah, cewa alhamdulillah an samu abin da ake so. To haka duk malami in ya kalli ɗan Nasir to zai gane wa ya gani. Aw ru'tahu fa bashiru bishrin qa'ilun la ba'sa fabsut min raja'ika wamdudi, aw ji'tahu wafatka samtun wafatka dammatu walidin hanin rafiqin bil walidi mumahhadi. Yake cewa aw ru'tahu, ko kuma ru'tahu, wato ka firgita saboda ganinsa, saboda da ka gan shi za ka ga alamu na natsuwa, alamu na haiba da cika. To fa bashiru bishirin, wato mai bishara na sakin fuska, bishirin sakin fuska. To akwai wani mai bishara, wani sirrin bishara a cikin sakin fuskar, shine ƙa'ilin zai dinga gaya maka la ba'asa, kakka damu, fabsut min raja'ika, ka shimfiɗa abin da kake ƙauna kake nema, wamdudi, ka miƙo su wurin malam zaka samu. Ba shi zai gaya maka ba, ba ma sai ya fara koyar da kai ba. Wato wani bashiru bishirin, wani ɗan aike ne na sakin fuska. Wannan sakin fuskar tasa da lale maraba da zai da kai, to kamar wannan abin yana gaya maka kenan la ba'asa fabsut min raja'ika, ba damuwa, duk abin da kake ƙauna shimfiɗa shi a nan, wamdudi, ka miƙo wa malam, shi kuma zai baka. Aw ji'tahu, ko in ka zo wurin malam, wafatka dhammatu walidin, wato irin rungumar mahaifi da yake wa ɗansa in ya ga ɗansa, hanin, wanda yake mai jin tausayi da nuna soyayya, rafiqin, mai tausasawa, bil walid, da ɗansa, mumahhidi, wanda yake masa shimfiɗa ya ce zo ka zauna, to za ka same ta a wannan wajen. Wa yadhallu yar'udu minhu haibata man haibat, wa yadhallu yar'udu minhu haibata manzirin wa jalalatin qalbil malik al asyadi wa idhati dhikrin law ghadat ma'an ghadat ma'an bi'aridihin summu al jalmadi suhubun suhubun turamin min bihari ma'arifin فتجود أقطار القلوب الجحد منها على الجفلا غمام مسبل رجم وللنقرا حذاء معود صهباء ما مزجت بماء غمامة لكن بماء محاجر لم تجمد. Yake cewa wa yadhallu yar'udu minhu haibata manzarin wa jalalatin qalbul maliki. Yace qalbul maliki, zuciyar sarki, al-asyadi, wanda yake abin shuma gabantarwa, sarkin garin gaba ɗaya, Wanda shine shugaba jagora. Ai kamata in ya zo har malamin ka ga da an sunkuyar da kai ko? To amma idan da sarkin zai zo wajen, to ya zalli yar'udu minhu, sarkin ne zaka ga yana makyarkyata minhu saboda ganin malamin. Shi ne yake tsoron malamin, ba malamin ne yake tsoronsa ba. Haibata manzarin, wato kwarjini irin na maganarsa, idansa kenan, da an kalle shi hatta al-malikul asyadi ya zallu yar'udu minhu haibata, ya zallu yar'udu minhu. Za gan shi ya wuni yana makyarkyata saboda zuwa waje, kamar yadda sarakuna suke wa irin su Imam Malik a wancan lokacin. Saboda sarki yana ƙoƙarin ya faɗi maganar da za a yadda da shi, ba wai a'a shi malamin ne yake ɗan ƙoƙarin ya faɗi abin da shi sarkin zai yadda ba. Wa idhatu zikirin, sannan da wa'azozi na, wato da wa'azozi da zaka zo ka samu wanda suke tunatar da kai Allah. Law ghadat ma'an, da za mu kaddara cewa wa'azin nan a ce teku ce, a ce ruwa ne, to ghadat ma'an, to da za ta wayi gari ne a matsayin ruwa wanda bi'aridihinna, da zirnaniyar wannan ruwan, summul jalmadi, wato a summu kuramen kurame na aljalmadi, duwatsu, suhubun, wato wa'yansu giragizai ne, tura min bihari ma'arifin, da za a dinga hango su na teku na ilimai. Fatajudu aqtaral qulubi, wato sai ta dinga baiwar kyauta ga sasannin zukata, aljuhadi, masu ƙoƙari da nema. Minha alal jafala gamamun musbilun, gamamun girgije, musbilin mai saukar da ruwa, minha ya tabbata daga wannan giragizan, alal jafala, in sun tayi suna zubar da ruwan ne ga kowa da kowa. Aljafala shine irin gayyatar da ba a ware wani da wani, kowa ma ba shi ake. Kamar yadda Tarafat ibn al-Abd yake faɗa a cikin ra'iyarsa: nahanu fil mashtati nad'u al-jafala la tara al-aduba fina yantaqir. Yace mu a lokacin bazara, sanda ba kowa ne yake da abinci ba, nad'ul jafala, mu in mun tashi kiran cin abinci kowa da kowa muke kira. Saboda haka duk abin da ka gani na kowa ne. La tara al'aduba fina, ba za ka ga mai kiran walima a cikin mu yantaqir, yana zaɓar wasu ya ƙyale wasu ba. Dan haka annaqra shine abincin da ba kowa ake kira ba, aljafala kuma shine abincin da kowa ake kira. To su wannan giragizan ilimin nasa suna ambaliyar ruwa ne ga kowa da kowa. Misali, su tun da sufaye ne, a yarensu na sufi, da muridi wanda yake mahajubi, hadda munkiri ma in ya zo wurin, a irin yarensu kenan, da wanda yake ma ya yi tarbiyya yana kan hanya ta wusuli, da wanda ya fana'i ma, gaba ɗaya duka wannan giragizan suna saukan musu da ruwa iri ɗaya ne. Shi yasa ghamamun musbilun, wani girgije mai saukar da ruwa, minha ya tabbata daga wayannan giragizai, alal jafala, a bisa gami, wato gamewa kowa da kowa. An gane ko? Radimun, wanda yake ruwan mai fasa ƙasa, irin ruwan da in ana saukar da shi yana fasa ƙasa, to wannan ruwan mai ƙarfi kowa ake bawa shi. Walin naƙara, wanda kuma ake warewa, tunda su za ga yawanci masu fassara ta za ga ai suna faɗar ta ne a bisa yare na sufaye. To zaɓaɓɓu kuma da ake warewa, waɗanda ake iya gaya musu maganganu keɓantattu, to su kuma hiza'un, suna da wani rabo mu'awwadi, ko hiza'u mu'awwadi, wanda ake komawa a ƙara musu shi akan wancan ɗin. Yanzu wannan iya inda tunaninka zai tike don ka gane abin yana da yawa, kowa ma yana iya samu. To wancan ku Allah ne kaɗai ya san me suke samu, daga su sai shi. Kawai kai dai ka sani bayan an gama ba da wannan ruwan mai fasa ƙasa, inda za a ce abin da ake bayarwa ruwa ne, to mai fasa ƙasar mai ƙarfin kowa ma yana samun sa. To ƙari akan wannan kuma sai a ware wa'yansu daban a ba su. Sahaba'u, Wato wata jar giya, ma muzijat bima'i ghamamatin, wanda ba a cakuɗa ta da ruwan girgije ba, lakin bima'i muhajirin, a'a, sai dai an cakuɗa ta ne da ruwa na maƙogaro, lam tajmudi, wanda har yanzu ba ta sandarewa. Ihin, ya ce ka daɗa min magana, wannan bata ishe ni ba. Wa ma tubikhat binarin ghaira ma naril asa, wannan jaggiya ba wai an dafa ta da ruwa ba ne kamar yadda ake dafa burkutu ko ogogoro, a'a, binarin ghaira ma naril asa, wutar da aka dafa wannan jaggiyar wutar baƙin ciki ce, wa hararatin, da kuma ƙunar zuciya, lam tabrudi, wacce ba ta sanyi. Karamul khala'iqi, wato kyawawan ɗabi'u ne, an gane ko? Isiyuha, menene? Isuha, karamul khala'iqi isuha, su ne asalinta. Wal ilmu la, wal ilm, da kuma ilimi, la karamul hada'iqi, ba wai giya ce da aka yi ta da inabi na gonaki ba, na gonakai ba. Wantibazul funjudi, da kuma tsimin dabino, alfunjudi na dabino, an gane ko? Ba wai an ba giya ce wacce aka yi ta da inabi da dabino ba, a giya ce ake maka magana ta kyawawan halaye, ba asalin ta kyawawan halaye ce, ma'ana abu ne da zai ɗumautar da kai kamar yadda giyar da ake yi da inabi da dabino za ta ɗumautar da kai. Wadinanuha, ita giya ba ana zuba ta a cikin tuluna ba? To ita wannan giyar da nake gaya maka wacce ake bayarwa ɗin, dinanu hal fikiru as-safiyu, tulun da ake tattala giyar nan wato tunani ne wanda yake tatacce. Hawa'uha a lam yuksa min sirril hawa aw yuskhadi, wato hawa'uha wanda yake sararin samaniyarta, sararinta min hawa, lam yuksa, ba a tufatar da shi ba, min sirril hawa, daga sanyin son zuciya, aw yuskhadi, ko kuma zafin son rai. Kaga ai ita giya sanyi yana gusar mata da abin da take da shi, zafi ma yana gusar mata da abin da ake da shi. To wannan giyar da yake magana ta ilimin da ake bayarwa da take ɗumautar da mutum, ita ma ba a tufatar da ita daga sir fi rihan sarsaran ko, to ba a tufatar da ita daga sanyin son zuciya ba, au yuskhadi, ko kuma a tufatar da ita da zafi na san rai, duka babu. Don haka karatu ne tatacce, madadi ne wanda yake babu kamansa. Kamar yadda muka sha faɗa, a wannan littafi mu dai na adabi ne, aqrabu minhu ila littafi na koyan wani abu daban na addini. Kuma ita waƙa mafi yawancin ita ce wacce aka zuguguta abu a ciki, shi yasa ake cewa a'azabu shi'ri akzabu. Kuma bugu da ƙari, shi wannan Ibn Nasiruddin Dir'i malami ne ƙwarai da gaske, kamar yadda na faɗa, isnadin magariba mafi yawanci na fiƙihu da na hadisi yana bi ta kai shi Ibn Nasiruddin ɗin, Ibn Nasir Dir'i, ta hanyar almajirinsa Al-Yusi. Saboda ka baka rasa shi da wani abu na nagarta, sai dai mun sani akwai maganganu da yawa da ake rawaitowa wanda in dai ya tabbata zuwa gare shi to akwai manakir, ko in kuma an tsai da shi akan cewa masu naƙaltuwar su suke ƙarawa, to wannan dama laisa bi ba'idin, akan samu irin waɗannan maganganu na zugugutawa da kambama wasu abubuwa waɗanda hankali da tataccen ilimi na shari'a ba lallai ne ya zama ya ɗauka. Saboda haka wannan mun fassara ta da irin asalin yaren da malaman suke fassara ta da shi saboda wannan fa'ida. Za mu dakata a haka da mun samu mun kai baiti na 360. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a darasi na 32 za mu tashi ɗari.